To alhamdulillah jama'a, yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerikan ta lalace. Yarjejeniyar tsagaita wuta babu ita a yanzu, za a ci gaba da fafatawa kuma sai illa masha Allah. Wannan sanarwar da ta fito daga bakin Jamhuriyar Musulunci ne a yayin da daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta amince da dukkan bukatun da ƙasar da aka mika ƙasar Amerika, Amerikan ta amince, wanda aka ce za a tsagaita daga safe safen nan, daga ɗazu da safe. To a daidai wannan lokacin kuma suka fara kai hare-hare, har ma suka kai hare-hare wato a kudancin a Lebanon kenan, wanda aka samu asarar rayuka da dama daga ciki. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta ƙara jan ƙofa, ta ja layi, ta ja kaca, ta rufe bakin ruwan Hormuz, ta ce babu wani jirgi da zai wuce. Da an umarci wasu jirage su fara wucewa dalilin sasanci da aka samu, to daga yanzu ta tsayar da wannan jirgin, kuma ta ce ta tsayar da jiragen ruwan nan, ta ƙara rufe bakin ruwan Hormuz, kuma ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare daga ɗazu-ɗazun nan a manya-manyan ƙasashen Middle East da kuma ita kanta ƙasar mamaya. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da ake magana tsagaita wuta, kawai a ƙasar mamaya ta kai mugayen hare-hare a Lebanon, wanda aka yi asarar rayuka da dama daga ciki. Inda Jamhuriyar Musulunci ta ce lalle ilalla in dai za a tsagaita wuta, dole ne a tsagaita wuta tsakanin da dakarunmu na musulunci na ko'ina, da na Gaza ne, na Yemen ne, da kuma su na Lebanon. Ba su yadda da irin wannan sasancin ba, a tsagaita tsakanin Jamhuriyar Musulunci da su, su kuma su je su ci gaba da kai hare-hare a Lebanon da kuma sauran ƙasashen da suke tunanin cewa za su kurmushe makawamai. A daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ba za a yi irin wannan sasancin da aka yi shi da dakarun musulunci na Gaza ba, kuma ba za a yi irin sasancin da aka yi da dakarun mai nasara na Lebanon ba, wanda Jamhuriyar Musulunci ta san su, ta san halin su, kuma ta san target ɗinsu, kuma ta san su waye Yahudawa. Shi yasa ta biye su da zimmar cewa za a tsagaita. Suna jin cewa za a tsagaita, suka fara kai manya-manyan hare-hare a dakarun mai nasara na Lebanon, ko kuma ce a manya-manyan birane na Lebanon, wanda an samu asarar rayuka da dama, inda ta ce fa idan za a tsaida, sai da a tsaida gaba ɗaya, idan ko ba za a tsaida gaba ɗaya ba, to a ci gaba daga inda aka tsaya. To a yanzu dai muna muku masu albishirin cewa ba a tsagaita wuta ba, za a zo a ci gaba da fafatawa, inda nan take suka fara kai mata hari, ita ma ta fara kai musu hari. A ɗazu-ɗazun nan Jamhuriyar Musulunci ta lalata gurare da dama a matatan mai na ɓangarori da dama na yankin Middle East da kuma ƙasar mamaya, inda kuma ta ƙara jan layi, ta rufe bakin ruwan Hormuz, kuma aka ci gaba da fafatawa daga inda aka tsaya. Saboda haka.